Rahmatullahi wa barakatuhu. Ya ‘yan uwa masu albarka, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu da ke YouTube mai suna Injiniya Ɗanjuma TV. Yau in Allah ya so ya yarda, zan yi mana bidiyo ne akan yadda za ka sayi data mai sauƙi a layin Airtel, wasu kuma sukan ce Zain. Insha Allahumma rabbi, ku biyo ni, za ku ga yadda za ku sayi data a kan 1 giga a kan ₦350. Za kuma ku iya sayan MB 300 a kan ₦100 kacal, da kuma MB 600 a kan ₦200 kacal, insha Allahumma rabbi. Za kuma ku iya sayan MB 150 a kan ₦50 kacal. To, don ganin yadda za ku yi sayi wannan data mai sauƙi a cikin Airtel ɗinku, sai ku biyo mu cikin wannan bidiyon gadan-gadan. Amma kafin mu shiga cikin bidiyon gadan-gadan, don Allah ɗan uwa, idan ya kasance wannan shine karonka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma TV, don Allah kar ku manta ku daure.
Don Allah ɗan uwa, ka daure ka taɓa mana like ɗin nan, sannan sai ka taɓa mana subscribe ɗin nan, sannan sai ka taɓa wannan ƙararrawar ta sanarwa, sannan sai ka zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai baka damar sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode, Allah saka da alkhairi, kuma je zuwa cikin
Ba tare da ɓata lokaci ba, kamar yadda za ku gani a title na wannan bidiyon, shine yadda za ku sayi data mai sauƙi a layinku na Airtel, ma'ana Zain. Ganin yadda data yanzu kusan ta yi tsada, musamman a layukan nan guda biyu na MTN da Zain, na ga dacewar insha Allahumma rabbi in nuna wa 'yan uwanmu yadda za su shiga su sayi data mai sauƙi, yadda za su yi amfani da ita kuma cikin sauƙi. Wannan datar kuma insha Allahumma rabbi da za ka saya, za ka iya sayan ta ₦50, za su baka MB 150, za kuma ta ₦100 kuma za su baka MB 300, ta ₦200 kuma za su baka MB 600. Za kuma su baka 1 giga a kan ₦350. Kaga ko wannan ai sauƙi ne ba ƙarami ba, amma a cikin layin Airtel banda MTN. To, don ganin yadda za ku sayi wannan data mai sauƙi kuma mai araha, kuma wannan datar za ta yi maka komai komai, za ta yi duk wani abu da kake so ka yi da ita, za ta yi maka, za ta yi ma download, za ka kalli TikTok, za ka shiga YouTube, za kuma ka shiga Instagram, WhatsApp, Facebook, duk wata kafa ta social media da ka sani ko website, to za ka yi amfani da ita simple cikin sauƙi ba tare da wata matsala ba. Dama kuma a yanzu ma yawanci kamfanin Airtel datar su ta fi kyau, ta fi saurin mu'amala da aiki sosai ma fiye da MTN. To, don ganin yadda za ku sayi wannan data mai sauƙi, da farko za ka shiga cikin menu ɗinka. Bayan ka shigo cikin menu ɗinka, za ka lalubo application ɗinka na Play Store, sai ka taɓa shi ka shiga kamar haka. To, application ɗinka na Play Store yana buɗo ma fuska kamar haka, za ka rubuta Smart Cash. Bayan ka rubuta Smart Cash, ga nan kamar yadda kuke gani, ni gashi na riga na yi download ɗinsa don kada bidiyon namu ya yi tsayi. Sai bayan ya gama ma download, ya yi installing, to zai nuna ma open kamar yadda kuka gani, sai ka taɓa shi ka shiga kamar haka. To, yayin da ya buɗo fuska kamar haka, zai buƙaci ka sa password ɗinka. To, sai ka sa password ɗinka. Ni da yake na riga na yi rijista kenan. To amma kai idan baka yi rijista ba, to zai nuna ma gurin da za ka shiga domin ka je ka yi rijista, ma'ana za ka ga sign up. To sai ka taɓa wannan sign up ɗin. Kana taɓa sign up ɗin nan, za ka shiga ka sa nambar ka ta Airtel domin ka yi rijista da shi wannan Smart Cash ɗin. To bayan ka yi rijista, za ka sanya kuɗi a cikin wannan account ɗin naka na Smart Cash. Number account ɗinka kuma na Smart Cash ɗin shine number ka ɗin wacce ka yi sign up, ka yi rijista da Smart Cash ɗin da ita. To da ita za ka sanya kuɗin. Bayan ka sanya kuɗin, idan ka duba daga nan ƙasa, ga wani guri na aka ce buy bundle, to sai ka taɓa wannan wajen buy bundle ɗin ka shiga kamar haka. Yana buɗo ma fuska kamar haka. Daga nan sama za ka ga phone number, ma'ana number ka ɗin da ka yi rijista za ka ganta Idan kai ɗin kake so ka saya wa kanka, gashi nan network operator, gashi nan Airtel. To idan kuma ba shi kake so ka saya ba, to ga wani guri nan daga ƙarshen Airtel ɗin aka ce change, sai ka taɓa change ɗin nan kamar haka. Idan MTN za ka sayawa, gashi nan. Idan Glo kake so za ka sayawa, gashi nan. Idan ma G Mobile kake so za ka sayawa, gashi nan. Gashi nan dai duk wanda ka ga dama za ka saya bayan ka zaɓa. To amma ni da yake Airtel ɗin ne nake so zan sayawa. To gashi nan ina kan Airtel, kuma gashi nan namba ta ce. To idan ka duba daga nan ƙarshen ƙasa, ga guri nan aka ce continue, sai ka taɓa continue ɗin nan. To buɗo fuskar sake da wuya, gashi nan za ka gani, gashi nan Smart Cash Plan 50 naira, Smart Cash user only. Wannan tsarin kaɗai wanda ya yi rijista da Smart Cash, to shi zai iya amfani da wannan tsarin kenan. Idan baka yi rijista da Smart Cash ba, ba za ka iya yin amfani da wannan tsarin, ma'ana ba za su sayar ma ba. To bayan ka wannan Smart Cash, gashi nan aka ce ₦50 za su sayar ma da MB, gashi nan kamar yadda kuka gani, 150, amma a one day za ta ƙare. Ga kuma ta ₦100 nan, ₦100 za su sayar ma da MB 300, MB 300, ita kuma a kwana 2 za ta ƙare. To kaga ina laifi a ce ka sai data ta ₦100 kuma MB har 300, kuma a kwana 2 za ta ƙare. Ka kwata nan ga kuma MB ita ma 200, ga kuma ₦200 za su sai ma da MB guda, za su baka MB 600, ita ma a kwana 2 za ta yi expire, ka gani. Ga kuma 1 giga ₦350 za su sai ma, ita kuma za ta yi validity a one day. Kaga wannan sauƙi ne. Ga kuma ta ₦400 za su sai ma da 1.5, ma'ana 1 giga ɗaya da rabi akan ₦400. Za kuma su sayar ma da 1.5 gigabyte akan ₦500, ita kuma za ta yi validity ita ma akan kwana ɗaya, amma 1 giga ɗin plus 1 gigabyte ne, wato za su baka bonus kenan a kai. Bink ne kuma gashi nan, kuma shi ma Bink a ƙasa, shi kuma 2 gigabyte za su baka ita akan ₦750. Idan ka yo sama, gashi nan ₦3,000 kuma za su baka MB gigabyte 10. Sai kuma ₦1,500 za su baka 3.5 gigabyte. To gashi nan, sai ka zaɓi tsarin da kake so. Idan ya kasance ni yanzu zan sai kamar ta ₦100 don in gwada mana gani, sai ka taɓa kan wannan ₦100n. Kuma wannan data ta ₦100n ko ta 50 ɗin, duk wani abu da kake so za ka yi da ita, ko download ne ko kallon bidiyo ne a TikTok ko a YouTube ko a Instagram, za ka shiga ka yi ba tare da matsala ba. To da ya kawo ka fuska zuwa nan, sai ka taɓa wannan proceed ɗin nan. To kana taɓa wannan proceed ɗin nan, sai ka sanya password ɗinka da ka yi da ma'ana PIN ɗinka. To kana sanya PIN ɗinka, sai ka jira. To gashi nan yanzu kai tsaye gashi nan ma kun ji ƙarar shigowa ta, gashi nan kun ji ƙararta, sun riga har sun bamu. To kamar haka za ka sayi data mai sauƙi. Gashi nan, "Congratulations, you have received a cashback." Har ma za su baka cashback, ma'ana za su yi ma kyautar ₦10 ce, ga ta nan, which will be credited into your Smart Cash wallet. Za su sanya ma ita a cikin Smart Cash wallet ɗinka, ma'ana za su sakamakon sayan da kai za su baka ₦10 cashback kenan. To gashi nan suka ce "Transaction successfully, bundle purchase of 100 300 MB 2 days for recharge of 100 has been done for 090", ga ta nan number kenan. To wannan ita ce hanyar da za ka bi ka sayi data mai sauƙi a cikin layinka na Airtel, insha Allahu rabbi. To ya ɗan uwa mai albarka, don Allah idan ya kasance wannan shine karanka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Danjuma TV, don Allah kar ku manta ku daure ku taɓa mana wannan like ɗin, sannan sai ku taɓa mana wannan subscribe ɗin, sannan sai ku taɓa mana wannan ƙararrawar ta sanarwa, sannan sai ku zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai ba ku damar sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Na gode, Allah saka da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.